Assalamu alaika ya Aba Abdullahi Hussein. Amincin Allah ya tabbata a gare ka ya Aba Abdullahi Hussein.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. Masu kallonmu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri wanda muke kawo muku a cikin wannan tasha Alwilaya TV Hausa, wanda yake kamar kullum muna tare da babban baƙonmu, shine Hujjatul Islam Malam Ibrahim Abdullah. Gafarta Malam, barka ku da isowa.
Barka ka dai.
To masu kallonmu, alhamdulillahi, kamar yadda aka sani cewa a wannan rana ana malamai ko malam yana yin bayani dangane da cikin wannan fili na hukunce-hukuncen addinin Musulunci, cewa kamar yadda ya gabata a sati wanda ya wuce, malam ya yi bayani ɗaya bayan ɗaya dangane da hukunce-hukunce na ko maganganu a kan yin sallar nafila, cewa yauwa, to shi ne dai a taƙaice. Kafin nan, insha Allahu, yadda malam ya yi bayani kan hukunce-hukunce na nafila, cewa kuma insha Allahu za mu je hutu na rabin lokaci insha Allahu, da fatan za a kasance tare da mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To barkanmu da sake da saduwa da ku masu kallonmu. To alhamdulillahi, gafarta malam, a sati da ya gabata cewa an yi magana akan yin sallar nafiloli, kuma cewa kamar yadda aka yi magana cewa a zaune ko ana tafiya, ko kuma akwai wani ƙarin bayani da za ku yi kafin mu abin nan ci gaba akan tambayoyin insha Allah. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفضل الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Wa alaikum assalam.
Muna ƙara mika ta'aziyyarmu ga sahibul asri wa zaman da kuma jagoran harkar Islamiyya Sayyid Ibrahim Yakubu Zakzaki da kuma dukkan al'ummar musulmi ta zagayowar wannan lokaci na shahadar Imam Hussein alaihi salam, ɗan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma a daidai wannan lokaci dai muna ƙara miƙa ta'aziyyarmu da 'yan uwa musulmi, musamman almajirai na Malam Zakzaki hafizahullah, wanda ya kasance lokacin da suka fito suna nuna alhininsu da ainihin irin wannan cin zarafi da cin mutunci da aka yi wa iyalan gidan manzo sallallahu alaihi wa sallama, sai ya zama na cewa Yazidawan wannan lokaci waɗanda yake suna kare Yazidun wancan lokaci sun fito domin yaƙar Husainawan wannan lokacin waɗanda suke kare Husaina na wancan lokaci. To abin da muke so mu ƙara faɗa shine tarihi yana maimaita kansa ne. Ko da yaushe abin da na baya suka yi, zalunci ne ko na imani ne, za ka ga cewa yanzu ma na'alan bi na'alin ana aikatawa. Amma su waɗannan azzalumai da suke gangamin 'yan ta'adda, kama daga jami'an tsaro Da kuma ainihin 'yan izala da aka haɗo, wai ƙoƙarinsu shine ba wai ana magana wai wanda ba musulmi ba, wai ba wai ana magana za a yaƙi wani mutum ne wanda ba sallah yake ba.
Na'am. Na'am. Allah ya tuma.
Abin da suke so wai wanda yake sallah la ilaha ya sai shaida la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, wai a ƙasar Shehu Usman bin Fodi su ita ce wannan, kuma ake so wai wanda ya yarda la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, yanzu shi ake bi gida-gida.
Illallah. Allah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah. Na'am. Allah. Na'am, Allah gata malam.
Yau ma a Kaduna sun bi mutane gida-gida suna yashe gidajen mutane da ainihin goyon baya na hukuma.
Na'am, Allah gata malam. Inna lillahi. La hawla. La hawla.
To mun san in mun ce musu su ji tsoron Allah ba su ji tsoron Allah ba.
Wata malam, kafin a yi nisa, mun ga hukuma ko kuma gwamnan jiha ya yi sanarwa cewa ba su yarda ba.
Jami'an tsaro suke wannan abubuwan, gashi nan da jami'an tsaro hotuna ko'ina ka gani.
To gata. Na'am.
Don haka idan mun ce su ji tsoron Allah ba za su ji tsoron Allah ba.
Allah gata malam. Mhm. To.
Amma dai mutum a tare da shi akwai ɗan saƙo guda biyu.
Haka ne.
Zuciyarsa komai kafircin mutum tana nuna masa abin da kake ɗin nan ba daidai ba ne, kuma ya san ba daidai yake ba.
Mhm. Allah gata malam. Na'am.
Amma ko annabawan Allah abin da suke gaya wa ainihin azzaliman lokacinsu, in taziru inna ma'akum minal muntazirin.
Na'am. Mm, sahi.
Ku yi duk zaluncin da za ku yi, ku yi duk kisan da za ku yi da ɗaurin da za ku yi, abin da muke daɗa na kanmu addu'a da duk 'yan uwa, Allah ya ba mu sabati ya kuma ba mu nasara akan waɗannan azzalumai.
Na'am. Na'am. Allah gata malam. Ilahi amin. Ilahi amin.
Amma su sani cewa Fir'auna ya gama zalunci ya tafi, kuma da a ce mutanen nan akwai ɗan kotar ɗigo na hankali a tare da su, da sun samu darasi.
Mhm. Ƙwarai haka yake sosai. Kyau.
Ita wannan Saudiya da take mara baya take sa ake zuga 'yan izala, ya kamata su ma 'yan izala su fahimci cewa babu inda za su je, ba a kau da aƙida da makami, makami baya kau da aƙida.
Mm, ƙwarai. Na'am. No. Ƙwarai. Haka ne. Na'am, gata malam.
Don haka abin da muke so, na san ba za su ji shawara ba an gaya musu, amma abin da za mu gaya musu cewa kada su fasa su ci gaba, amma Allahn da ya fi su ƙarfi yana kallon su.
Eh, na'am. Allah gata malam. Na'am. Allah.
Mun bar su Allah don girman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Waɗannan azzalamai bayan ka ne, kai ne ƙaharu.
Na'am.
Allah kai ne ƙaharu, ka isan mana da su saboda alfarma Annabi da ahlul baiti.
Ilahi amin. Ilahi amin. Allah ya wargaza tsarinsa.
Na'am. Sannan wannan bil munasaba kenan.
Na'am. Na'am, Allah gata malam.
Abin da aka yi magana akan sallah, mun yi magana a wancan ainihin zama, duk da ba satin da ya wuce ba ne, saboda an samu kusan sama da kwana 10 ana shirye-shirye.
Na'am, Allah gata malam. Na'am, Allah gata malam. Na'am.
Ina jin kusan mako na biyu kenan rabonmu da yin wannan ainihin shiri din na ahkam, sakamakon munasaba ta Ashura da aka yi.
Na'am. Allah, na'am. Ashura. Na'am.
To mun yi magana a wancan zama ɗin cewa ainihin sallah ta nafilfilu, mun faɗi adadin salloli da ake buƙatar mutum ya yi a matsayinsa na mumini a rana, kimanin sallah raka'a 51.
Na'am, Allah gata malam.
Daga cikin aka haɗa hadda na salloli na wajibi da zai khams salawat da ake faɗa, as-salawatul yawmiyya, asuba, azahar, la'asar, magariba da isha, da kuma nafilfili, ana son in ya haɗa za su zama salloli raka'a 51.
Na'am. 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 Na'am, Allah. Mhm.
Muka ce kafin a yi azahar a yi nafila raka'a 8, kafin a yi la'asar a yi nafila raka'a 8, sannan idan an yi sallar magariba a yi sallah raka'a 4, sannan kuma bayan ainihin sallar dare kenan, akwai bayan an yi sallar asuba, isha, akwai salatul watira da ake yin ta raka'a ɗaya ce a zaune.
Na'am, Allah gata. Mhm. Na'am. To. Na'am. Na'am. Na'am.
Ita salatul gufaila ba ta daga cikin waɗannan raka'o'i ɗin, amma ana so mutum ya yi raka'a biyun sai ya mai da ita biyun raka'a hudun da za a yi bayan magariba.
Na'am. To, na'am ga.
Sannan akwai sallar dare raka'a 8, akwai kuma shafa'i da wuturi raka'a 2, sai kuma raka'atul fijir, raka'o'i guda biyu da ake idan alfijir ya keto.
Na'am. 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 Na'am, Allah gata. Mhm.
Idan aka lissafa waɗannan shine aka haɗa da raka'o'in sallah ta wajibi, zai zamanto cewa kenan mutum ya yi sallah raka'a 51 a rana.
Na'am. Na'am. Mhm. 50 da na'am.
Wannan mustahabbi ne ake son a yi.
Na'am. To.
To akwai wanda ya tambaya cewa ita wannan sallah idan mutum ba zai iya ba, To abin da muka faɗa tun farko daman ba wajibi ba ce, amma dai ana so ne mutum a matsayinsa na mumini ya zama yana irin wannan nafilfili ɗin.
Na'am. To gata malam. Na'am.
Ko muka ba da misalin cewa wannan sallolin idan har mutum zai ce zai yi, to in ya saba ya ɗan ɗau ba zai daɗe ba yana yi, sai ya ji ya saba, in bai yi sallan nan ba ba zai ji daɗi ba.
Mhm. Mm. Da lokaci. Na'am. Allahu akbar.
To ita kuma sallah kullum Allah Tabaraka wa ta'ala yana ce mana wasjud waqtarib.
Na'am. Na'am.
Duk sanda kai sallah za ka samu kusanci ne da Allah Tabaraka wa ta'ala.
Allah. Na'am. Allah. Na'am.
Allah Tabaraka wa ta'ala ka kusantar da mu zuwa gare ka, ka nisantar da mu ga duk wani abu da zai raba mu da imanin mu saboda alfarma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Ilahi. Eh. Sallallahu alaihi wasallam. Ilahi amin.
To bayan wannan sai muka faɗi cewa ita sallah ta farilla, wanda muke nufi sallah ta farilla, sallah ta wajibi, wato idan muka ce sallar asuba, mu ƙara faɗowa, muka ce sallar azahar, muka ce la'asar, muka ce magariba, muka ce isha, waɗannan salloli na yau da kullun da ake, ko kuma can waɗancan salloli da muka jero na wajibai kimanin guda biyar, kashi biyar ko shida, duk inda an sai sallah ta wajibi ce, to bai halatta a yi ta a wani yanayi ba sai a yadda aka faɗa ɗin nan, a ainihin a samu waje a yi sallan nan da tsayuwarta da ruku'unta da sujjadarta, ba ana cikin tafiya ba, ba ana zaune ba.
Mhm. Na'am gata malam. Na'am. To gata malam. Na'am. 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 Allah gata malam. Na'am. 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 Mhm. Allah gata malam. Na'am Allah gata. To gata malam.
Sallah ta wajibi kenan.
To gata malam.
Domin kada wasu su ce ai mun maimaita wannan.
Na'am. Eh, eh ƙwarai na'am.
Ka san yanzu yanzu sai a ce an ce ai yan shi'a sun ce wai sallah azahar ma mutum yana tafiya zai yi.
Eh. Na'am.
Ba mu faɗa ba.
To gata malam. Na'am.
Abinda muka faɗa sallah ta nafila, waɗannan nafilfili ɗin nan da muka faɗa, sallah idan ba ta wajibi ba ce, in dai ta nafila ce, to za a iya yin ta ba sai an zauna waje ɗaya ba.
Ta nafila to wadda ba ta farilla ba. Na'am. Na'am Allah gata malam. Mhm. To gata malam.
Amma abin da ake so mutum babu wani uzuri, hakan nan sai ya ga dama sai ya ce bari ya sallah a zaune.
Na'am. Mhm.
Shine aka ce to an fi so mutum nafila kenan, an fi so ita nafila ɗin matuƙar mutum baya cikin wani uzuri to ya yi ta yadda ake yin sallah ta wajibi.
To. Na'am. To gata malam.
Amma idan da uzuri, wannan ƙofa ce ta rahama aka buɗe wa kowa da kowa.
Na'am. To gata malam. To na'am, kamar wani sauƙi ne.
Menene ƙofa rahama aka buɗe kowa da kowa?
Na'am. Mhm.
Yanzu mutumin da yake yana zaune a guri ɗaya zai iya yin waɗannan nafilfili ɗin, shi kaɗai zai kwashi roman waɗannan ainihin lada ɗin na sallah ɗin ko kuwa?
Na'am Allah gata malam. Na'am. Salloli na'am. To gata malam.
Kaga wanda yake cikin wani yanayi misali har watakila sana'arsa ba zama ba ce, talle yake ya kai nan ya kai can, watakila wani uzuri dai bai bashi ya zauna ɗin ba, kuma yana son yayi wannan sallah ɗin
Na'am. Allah gata malam. Eh, na'am. Ko ya zauna ba ko wani cikin tahiya ko mota ko sauransu.
ko irin waɗannan abubuwa.
Na'am.
To shine sai ya zamanto cewa ƙofar an faɗaɗa ta, an buɗe ta, an buɗe ta da kowa zai iya samu.
Mhm. To na'am gata malam. Zai iya na'am.
Me ake buƙata shine cewa mutum wannan lokaci ya ware ya gana da Allah Tabaraka wa ta'ala.
Na'am Allah gata malam. Na'am.
Wasjud waqtarib ɗin nan, kusancin nan da Allah Tabaraka wa ta'ala, kowa in dai mutum ba sai in mutum mumini ne, in sai dai in mashayin jini ne, daman mutane yake kashe, mutumin banza ne, macuci ne, shi daman ba Allah ya sa a gaba ba, kamar yadda suke cewa sun kwashe kayansu daga gaban annabi.
Na'am. Allah gata malam. Na'am Allah gata. Ka Allah. Na'am.
To wal iyazu billahi, mu insha Allahu mun ajiye kayan mu gaban manzon Allah, mun yi zaman dirshan, ba za mu bar annabi ba insha Allahu ta'ala.
Ka inna lillahi la hawla muna nan. Sallallahu alaihi wasallam. To Allah ta Allah tabbatar da mu tare da shi. Na'am. Na'am Allah amma Allah gata malam.
Allah ya tabbatar da mu.
Allah sassaka.
To ala ayi halin wannan shine ita aka buɗe wannan ƙofa ɗin ta nafilfili.
Na'am Allah gata. Na'am gata malam. Mhm.
Don haka idan mutum yana cikin tafiya ne yana takawa da ƙafarsa, to ya zamanto cewa lokacin an yi kiran sallan nan, to ba zai iya zuwa ya samu waje ya sallan nan ba saboda wasu uzurirrika.
To gata malam. Na'am. Na'am.
Don haka yana cikin tafiye alwalarsa, yana cikin tafiya ɗin nan zai ƙudurci niyya, zai wannan nafilfili ɗin.
Allah gata malam. Na'am. Na'am.
Wato wajen ruku'u zai iya ɗan sunkuyar da kansa, in ma ba zai wuya sunkuyar da kansa ba zai iya ishara da idansa, ya ƙifta idansa ya ruku'u kenan, ya ƙifta idansa ya yi sujjada kenan, yana ta zikirin sallarsa da karatun sallarsa yana tafiya.
To. Na'am. Na'am gata malam. Na'am.
Kaga wato mutum a halin da yake tafiya ya ɗan fare da Allah Tabaraka wa ta'ala, ya kasance cewa a wannan yanayi ɗin ma sallah yake.
Na'am. Mhm. Allah gata malam. Mhm. Gata malam.
Hakanan a zaune yake, watakila a zaune yake a wani waje, ba zai yiwu ya tashi ya ɗauke wannan lokacin yana yi ba, shi ma ƙofa a buɗe yake.
Mhm. Na'am. Allah gata malam.
A mota yake zai iya yi, a babur yake tafiya zai iya ƙudurtawa ya yi wannan Idan zai iya ɗan sunkuyar da kansa a matsayin ruku'u yayi, in zai iya ɗan sunkuyar da kansa a matsayin sujjada yayi, in ba zai yiwu ba ya ƙifta ido.
Mhm. Gata malam. Na'am,
Kai in ma ba zai yiwu ba, da zuciyarsa ya ruku'un, da zuciyarsa ya sujjada, da zuciyarsa ya zaman tahiya ɗin.
Allahu akbar. Na'am, Allah.
Duk waɗannan abin da zai yiwu idan ya yi, Allah shi ne mai karɓar ibada ɗin nan, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓa.
Allah. Na'am.
Wannan muna gaya wa mutane yadda hukuncin fiƙihu yake ne a makarantar Ahlul Baiti.
Allah. Na'am, gata malam. Na'am.
Kullum muna daɗa faɗa, duk sanda muka zauna muna gaya wa mutane wannan fiƙihun makarantar Ahlul Baiti muke karanta wa mutane, kuma muna ƙara jaddadawa wannan Ahlul Baitin dai da aka yaƙa, aka hana su isar da fiƙihun nan shekara sama da 1000, aka tarwatsa gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, suka bazama, shine suka gabas, suka yamma, suka kudu, suka yi arewa, duk ba don komai ba saboda waɗanda suka hau mulki su Muawiya idan sun bar Ahlul Baiti kaga su ba su da shari'a fa, ga ma'abota al'amarin waɗanda annabi ya ce.
To gata malam. Na'am. Eh. Na'am. Ahlul Bait. To na'am, Allah gata malam. Allah gata malam. To Allahu akbar. Na'am, gata malam. Inna lillahi wa sallam. Na'am. Ke inna lillahi. La hawla wala quwwata. Na'am. Na'am, Allah gata malam. Eh. Ke na'am.
Don haka sai aka hau yankan Ahlul Baiti.
To aka maida su gefe.
Har yau duk masoyin Ahlul Baiti hanyar haka take.
Ke Allahu akbar. Na'am.
Shi bin Ahlul Baiti din samun tsira ne a gobe kiyama, amma kuma wahala ce a duniya.
Allah. Allah. Na'am. To
To don haka wahala ce a duniya, amma akwai kuma nasara.
na'am, Allah gata.
Albishiri, wannan zalunci ba zai zauna ba, Imamu Mahadi zai bayyana, kuma kafin ya bayyana ma akwai bisharori.
Allah gata malam. Allahu akbar.
Don haka ala ayyi halin fiƙihun nan da aka ɓoye na Ahlul Baiti wanda suka karɓe shi hannu da hannu daga annabi, ba canza shi aka yi ba, ba a shigo an canza shi yanda an ba mu saɓanin fiƙihun ba.
Na'am. Allah ga. Na'am. Allah gata. To na'am.
To gashi wannan fiƙihun da annabi ya koya wa Ahlul Baiti ya ce mu karɓa daga gurinsu shine ɗin da muke faɗa.
Na'am. Mhm.
Abin da yasa muke ta maimaita kullum akwai sababbin masu kallo, don haka muke ƙara maimaita musu su fahimci inda muka sa gaba.
To Allah gata. Na'am. Eh. Eh, ƙwarai haka yake sosai. Eh, haka yake.
To a taƙaice wannan shine maganan nafilfilu.
Na'am.
Nafilfilu kana iya yin su a zaune, kana cikin tafiya, kana kan abin hawa, mutum yana iya yin waɗannan nafilfili a makaranta kamar yadda yake a makarantar Ahlul Baiti, amma salloli na wajibi ba a yin su a irin wannan yanayi.
Na'am. Mhm. Babu laifi. Na'am, gafarta malam.
Na'am.
To gafarta malam, kun yi magana akan muƙaddimomi na sallah.
Na'am.
Kuma kun faɗi muƙaddima shine ma'ana kan tufafin mai sallah. Ma'ana kun faɗi muƙaddimomi na farko ita ce tufafin mai sallah.
To shine cewa haka ne, shi muƙaddimomin da muka faɗa cewa sallah, tunda wannan ɗan abin da muka faɗa na farko kaman ɗan komawa baya ne, sakamakon bayan mun gama bayani sai ya zama tambayoyi sun biyo baya ba mu samu kuma mun ƙara warwarewa ba.
To yaya abin yake ne? Na'am. Daga to gafarta malam. Eh, ƙwarai. Lokaci. Eh. Na'am. Na'am.
Abin da muke magana shine ita sallah tana da muƙaddimomi, abin da ake ce musu muqaddimatus sala.
To ga. Na'am.
Waɗannan muqaddimat na sallah ko to su abin da ake nufi su ba sallah ba ne, amma kuma ba za ka kai ga ka iya yin sallah ba sai ka cika wasu sharuɗa ne, shuruɗ ne.
Gafarta malam. To. To. To na'am. Na'am, gafarta malam.
Akwai abin da ake ce masa aljuz, wato juz'i, yanki ko ɓangare na abu.
Na'am. To na'am,
Akwai kuma abin da ake ce masa ashart.
to gafarta malam.
Me bambanci tsakanin shart da juz?
To gafarta malam.
Shine shi ashart, sharaɗi, shine wani abu ne da baya cikin aiki, amma kuma ba za ka kai ga kayi aikin nan ba sai ka yi wannan abun.
Na'am. Mhm. To gafarta malam. To gafarta malam.
Yanzu misali, idan mutum yana son ya yi aikin hajji, ai ba zai je shi kawai a Makka ba, ai dole sai ya yi tafiya, sai ya yi tafiya, sawa'un ta jirgi ne, ta mota ce, ta abin hawa ne, sannan zai kai.
Na'am, gafarta malam. Mhm. Eh, ƙwarai haka yake. Akwai muƙaddima. Eh, sosai. Sosai. Mhm. Ƙwarai. Irin su fasfar da sauransu.
Matuƙar bai yi wannan tafiya ɗin ba, ba zai kai ga ya yi aikin hajji ba.
Sosai, gafarta malam.
To saboda haka ita ma sallah haka take.
To na'am. Na'am. Mhm.
Akwai wasu ayyuka da matuƙar ba mutum sharuɗa da bai cika su ba, to inda zai je ya sallah ɗin, za dai a gan shi yana sama yana ƙasa, ya sunkuya ya tashi.
Gafarta malam. Mhm. Gafarta malam. Na'am.
Amma wannan ba ita ce sallar da Allah Tabaraka wa ta'ala yake buƙata ba.
To gafarta malam.
To shine waɗannan, wannan shi ake ce musu muƙaddimomi, muƙaddimat ko kuma shurut.
Na'am. To batun to na'am, wanda sai an fara gabatar da su kenan ka kafin a je ga sallah.
Yawwa, sai an fara gabatar da su sannan ka samu damar da za ka iya yin sallah.
To gafarta malam.
Ba kai tsaye ka shiga cikin sallah kawai.
Yawwa, shi kuma juz'i, abin da ake ce masa juz'i ko ɓangare na abu, shi a cikin abun yake.
Na'am. Allah gata malam. Na'am. To gata malam.
Wanda misalin aka ce sallah, kaga takbiratul ihram yanki ne na sallah, tsayuwa yanki ne na sallah, ruku'u yanki ne na sallah.
Na'am. Allah gata malam. To. Na'am. Allah gata malam. Na'am. Allah gata malam. Na'am.
Wannan shi ake ce masa aljuz, wato yanki ko ɓangare na abu.
Na'am. Mhm.
Su kuma waɗancan abubuwa ɗin shuruɗ ne, muqaddimat ne, shimfiɗa ce da sai ka hau kanta za ka kai ga kayi sallah ɗin.
To muƙaddima ta. To sannan ka to gata malam.
To daga cikin wannan shine muka na farko muqaddima.
Mhm.
Daga cikin wannan muqaddimar shine abin da ake ce masa wato tufafin mai sallah.
Na'am. To gata malam.
A wasu ibarori ɗin na fuqaha'u suna cewa as-sitru was-satir, wato sutura da mai suturce jikinsa ɗin.
To gata malam. Na'am. Na'am. To kenan mutum ɗin da kuma abin da shi.
Wato mutum shi wato suturar da mutum zai sa wanda zai sallah da kuma shi kansa jikinsa.
To gata malam. Na'am gata malam.
Wato ana cewa abu biyu ne, shi jikin mai sallah da kuma kayan da zai sa.
Abu biyu ne kenan. Na'am. Mhm. Gata malam.
Dole ne ya zama na cewa ta ɓangaren jiki, jikin nan ya zama yana da tsarki,
To na'am gata malam.
ya zama babu najasa a jikin mutum ta ɓangaren jiki.
To babu najasa. Na'am. Na'am.
Shi kuma ta ɓangaren tufafin da mutum zai sallah shine cewa mutum ya kasance wannan tufafi ɗin sai ya cika wasu sharuɗa.
Mhm. Na'am Allah gata malam.
Na farko, wajibi ne wanda zai sallah ya suturta jikinsa.
Ya gata malam. To na'am.
Wannan kenan, namiji ne ko mace.
Mhm. To gata malam.
Ita ina ne ya wajaba namiji ya suturce?
Gata malam.
Idan ya zamanto cewa al'aura a jikin namiji ta bambanta da al'auran mace.
To akwai bambanci.
Akwai bambanci, domin ita mace gaba ɗayanta al'aura ne banda fuska da kuma ainihin hannuwanta ɗin nan zuwa wannan wuyan hannu kenan.
To gata malam. Na'am. Na'am. To na'am. To gata malam.
Yauwa, yauwa, shine nan ake magana, nan ne ba al'aura ba.
Zuwa wannan yatsu ɗin na'am. To gata
Abin da ya kama daga wuyan hannu ɗin nan zuwa yatsu su ne abin da ba al'aura ba a jikin mace, da kuma fuskarta ya gurin da ake wankewa ɗin nan na alwala.
zuwa abin da ya sama. To na'am. To to gata malam.
Yauwa, to wajibi ne mace ta suturce gaba ɗaya, gashi bai halatta ta fito da shi ba wajen sallah.
Na'am. Mhm. Wajen sallah. To gata malam.
Kamar yadda yake ba wai lokacin sallah ba kaɗai, a wajen sallah ma mace bai halatta ta fito da gashinta ba ga wanda yake ajinabi, wanda yake ba mijinta ba kuma ba muharraminta ba.
Na'am. To to gata malam. Ba mai na'am. To gata malam.
Ka gani? To a cikin sallah ma haka yake.
Na'am. Mhm.
Wato da mace tana sane za ta fito da gashinta haka tana sane, to wannan fito da gashin ta rasa sharaɗi na yin sallah, ta fito da al'aura.
Allah gata malam. Na'am cikin sallah. Inna lillahi. To shi kuma sharaɗi in ba da shi ba.
Shi kuma sharaɗi in babu shi to babu aiki.
Inna lillahi. La hawla.
Don haka wato kamar mutum yana son ya je guri ne sai bai tashi ya tafi ba.
Eh lalle akwai buƙatar wannan. Na'am gata malam. Eh ƙwarai.
Kaga yana nan inda yake bai je ko ina ba, bai je ko ina ba.
Yana da niyya cikin zuciyar shi amma bai tafi ba. To
Don haka da mace za ta zo sallah sai ta fito da gashinta kuma muharrami yana kallo.
inna ya Allah.
Kaga kaman ba sallah take ba kenan, tana sane kenan.
Inna lillahi. Kai. Hmm?
Wannan ana magana tana sane, tana sane ta yi haka din.
Tana sani. To gata malam kenan ya bambanta idan bata sani ba haka.
Yauwa, idan bata sani ba, wannan bisa jahilci ne bata sani ba, to Allah Tabaraka wa ta'ala baya kama mutum da abin da bai sani ba.
Na'am. To na'am. To gata malam. Na'am.
Abin da muke bata sani ba shine ta san cewa fito da gashi bai halatta ba ga wadda za ta yi sallah, to amma bata san ya fito din ba.
Mhm. Eh bai halatta ba. Eh. Eh na'am. To gata malam.
Akwai abin da ake ce masa aljahal kala biyu ne.
To gata malam.
Akwai aljahlu bil mawdu, akwai kuma aljahlu bil hukum.
Na'am. Na'am gata malam.
Wani lokacin me aljahlu bil mawdu?
Na'am.
Mutum tana iya ma bai san kwata, bata san cewa kwata kwata ba ma ashe idan mace za ta yi sallah ta fito da gashinta, bata san cewa haramun ba ne.
To bata sani ba. Eh.
Aljahlu bil hukum kenan.
Na'am Allah ta bata san.
Tana iya tana sane, ta san ga gashin ta fito da shi, amma bata san cewa ba dole ne sai ta rufe shi ba.
Eh. Eh. Yana ɓata. To gata malam.
Kaga wannan aljahlu bil hukum ne.
Na'am Allah gata malam.
Aljahlu bil mawdu kuma ta san cewa bai halatta ga matar da za ta yi sallah ba ta fito da gashinta ko ta fito da jikinta.
Mhm. Ta hito daga. Eh na'am.
Bata sani ba, don haka sai take fito da shi.
Mhm.
To gata malam.
Tana sallah, kaga aljahlu bil mawdu' kenan.
Bai maudu, na'am gata malam.
Tana sana, ta san ga gashin ya fito, amma hukuncin ne bata sani ba.
Ka lallai wannan abu malam yana da muhimmanci sosai.
To ala ayyi halin, idan mutum jahili, akwai lokacin da akan yi rangwame akan mutum idan hukunci ne bai sani ba, ko kuma mawdu' din ne bai sani ba.
To gata malam. To gata malam. Na'am Allah gata malam.
Wani lokacin kuma ana cewa kawai in dai mutum bai san wannan abun ba gaba ɗaya, to ko aikinsa bai yiwu ba da makamantansu.
Mhm. Mhm. To gata.
Amma dai ala ayyi halin, abin da za mu ce shine cewa idan wajibi ne ga namiji da mace su suturce al'aurarsu.
Na'am gata. Na'am. Na'am Allah gata malam.
Al'aurar mace mun faɗa me al'aura, sai namiji.
To yawwa gata malam.
Shi kuma namiji, abin da yake al'aura ga namiji shine abin da ake faɗa, abin da ya gabansa da kuma duburarsa.
Na'am. Mhm. To gata malam. Na'am.
Wannan ƙofan da kuma gaba ɗin shine ake nufi da al'aura.
To na'am Allah gata.
Amma abin da ake faɗa shine ta yaya zai ya zamanto cewa ya suturce waɗannan.
Mhm.
Shine ake magana cewa idan ya zamanto cewa abin da yake ƙasan cibiyarsa zuwa ainihin saman gwiwarsa ya suturce wannan, to zai iya yin sallah.
To gata. Na'am Allah gata malam. To gata malam. Na'am. Gata malam.
Wannan abin da yake wajibi kenan.
Na'am.
Amma kuma shi abin da yake mustahabbi bisa girmamawa ga Allah tabaraka wa ta'ala, kaga mutum ba ya sa ɗan kamfai ba misali, ko ya sa ɗan gajeren wando ba riga tinki sai ya zo gaban Allah, wanda inda zai tafi gurin wani mutum mai muhimmanci a wajensa, kaga zai suturci, zai nemi wani alkaya masu kyau na mutunci, yauwa kaga zai sa.
Na'am Allah gata malam. Eh, na'am. Mhm. Eh, ƙwarai. Na'am. Na'am gata malam. Eh, sosai kawai sarki ne ko sauransu. Ƙwarai haka dole abun nan balantana.
To saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala shi ne za a girmama ai.
Ƙwarai.
Wani Allah wannan bai taba ne.
Eh. To gata malam. Na'am.
Tunda Allah kamar yadda yake shi ya umarce mu ɗin mu girmama mutane, domin shi ma ya girmama mutane.
To gata malam. Eh, kenan wannan ba haram ba ne amma dai bisa ihsani.
Yauwa, amma kuma a bisa adab na sallah, a bisa ainihin sunan, wato laduba na yin sallah, to kaga bai kamata mutum ya zo kuma kawai sai ya sa sai ya tsaya ya sallah ba.
To na'am. Na'am gata malam. To gata malam.
Na larura wani abu ne daban, larura ce ta sa shi wannan wani abu ne daban.
Eh, na'am. To ya sha eh.
Amma hakan nan dai an so ya zamanto cewa ma ya sa kaya masu kyau ma lokacin da zai sallah, domin zai gana da mahaliccinsa ne.
Na'am Allah gata malam. Na'am, eh. Na'am Allah gata. Ƙwarai haka yake.
Wanda yake yin sallah yana munajati ne, yana ganawa da Allah ne.
Eh, haka yake. So ga kuma an halicci mutane dama saboda.
Yauwa, ka gani ko?
Mhm.
To saboda haka a nan mutum sai ya kamata ya kasance kada ya tsaya a wannan.
Na'am gata malam. Na'am.
Na'am, an ce wannan guri da aka ce a rufe wajibi ne a rufe nan, amma bayan haka mustahabbi ne, yana daga cikin girmama sallah ɗin da girmama kansa shi kansa mutum da kuma girmama ainihin Ubangiji tabaraka wa ta'ala.
To. To shi wancan wuri. Na'am. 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 Allah. Na'am Allah gata malam.
Wannan kenan abin da ya shafi ita kayan da za a sa.
To dangane.
Sannan shu sharaɗin kayan ba ya kawai mutum duk ta yadda ta kama kawai ya sa kaya ya sallah ba.
Na'am gata malam. To. Na'am Allah gata malam.
A'a, muka ce ya sa kaya ko sai ya suturce jikinsa, to shi kayan nan ya zama mai tsarki ne,
Eh, ƙwarai. Eh, haka. To gata malam.
sai an tsarkake kaya.
To tsarki gata malam kamar ya kenan.
Yauwa, me ake nufi da tsarki? Ya zama na babu najasa a jikinsa.
To shi tufafi.
Mun faɗi a farko farkon karatuka, mun faɗi me ake nufi da najasa, abin da ya shafi bawali da gayaɗi da jini da dai makamantansu.
To. To. Na'am.
Ya zamanto cewa wannan kayan nasa sun masu tsarki ne.
To.
Ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa in ya same su, to kafin a yi sallah a tabbata an tsarkake waɗannan kaya ɗin.
Na'am gata malam.
Sannan kayan nan kada su zama shara-shara yanda za su ringa nuna abin da ke bayansu.
To. Ana ganin abin da ke cikin to gata malam.
Wato an sa kaya amma kuma ana ganin abin da ke bayan kaya ɗin.
Na'am. Ana ganin abin da ke. To wannan ya shafi maza da mata kenan.
Wannan ya shafi maza da mata.
To gata malam. Na'am.
Suturce al'aura ai gaba ɗaya da maza da mata wajibi ne su suturce al'aurarsu.
To gata malam. Na'am.
To wannan ta ɓangaren ainihin abin nan zan karanto abubuwan sharuɗa da ya kamata kayan mai sallah ya kasance yana da su kasance.
To gata malam. Na'am Allah gata. Eh, to yayi kyau.
Kayan mai sallah na farko su zama masu tsarki, na biyu su zama ba magsubai ba.
To. To gata malam.
Na'am.
Na'am, to gata malam gashi kun ɗauko za ku karanta wannan ko za mu je hutu sai ya zama.
To shikenan, ba matsala insha Allah.
Eh, to babu laifi insha Allah.
Yauwa.
To masu kallon mu da fatan za a kasance tare da mu, za mu je hutu Kuma mana fata za a ci gaba da kasance da wannan tasha Alwilaya TV Hausa mai albarka.